Tana shiga ta ga Nailan zaune gaban miro tana tsara kwalliyarta a fuskarta. Hakan ya sa ta bi ta da kallo haɗi da faɗin, "Anguwa za ki tafi?" Naila da ke ƙarewa yayarta ta kallo, a zuciyarta mamakin yadda cikin ya mai da ita yake, ta yi wani uban muni. Abin bakin gani ga shegen son jiki ya afku gaba ɗaya, ya zama wata ya ta zama wata ƙatuwar guzumar da ko ita mace ba za ta so dogon zama ya haɗa su ba don tsabar lakacewa irin ta Nihad, har bakinta ke bugawa idan ta farka a bacci, ba ta gaggawar wankewa. Haka take yi wa mijinta da ke aurenta magana, wannan ai babban kuskure ne mai zaman kanshi. Sai kawai a ranta ta shiga ayyana, ba da ke ya dace ba, shi ɗin mai tsafta ne, mai ƙamshi ne, mai 'ya'yan banki ne, uwa uba gayen gaye ne, komai yaji. Haka ma ka san yaji domin da kanki kina kwatanta min yanayin abin, sam ba ke ce ya dace ki amshi sunan matar Sharif ba, ni ce na fi ki dacewa. Ba kya ji ina miki magana ne? Nihat ta faɗa tana kaiwa zaune haɗi da furta, "Wash bayana." Bakinta ta taɓi ta ce, "Ba inda zan je, ina sha'awar yin kwalliya ne ko zan samu mashinshini duba da abin kunyar nawa ya Duba da abin ƙaunar nawa ya zaɓi tafiya ya bar ni bayan ina haukansa. Wai anti, don Allah na tambaye ki, yaushe rabonki da ba mu oga haƙƙinsa ne?" Ba ta wani damu ba ko jin mamakin maganar ƙanwar tata, sam ba ta wani nuna alamun hakan ba daidai ba ne ko ma ta ji ba daidai ba ne ɗin. Ita ɗin da kanta sai ɗan tsaki ta saki ta ce, "Ke ana ta kaiwa yake ta kaya. Naila, kin kuwa san abin da ya faru? Sharif ne daga kwatanta ya cika ɗauko yaron nan yana shiga haƙƙina ya furta wasu kalamai masu nuni da akan yaron nan yana iya saki na." Tsaye ta yi tana auna maganarta kafin ta sauke ajiyar zuciya haɗi da sakin ɓoyayyen murmushin da Nihat ba ta gan shi ba kafin ta ce, "Ke kuma kika ƙyale shi ko?" Nihat ta ce, "Yaya kike so na masa? Kin ga idanuwansa kuwa nan da nan sun kaɗe daga cewa yana ɗauko ɗan mutane yana kamun." Naila ta taɓa baki ta miƙe da sauri ta ɗauki hijabinta da take tafiya karatun Asabar da Lahadi ta saka da sauri tana faɗin, "Ina zuwa." Nihat ta ce, "Ina kuma za ki je? Ina faɗa miki abin da ya faɗa." Ina Laila ba ta tsaya sauraron ta ba, ta fice da mugun sauri ta nufi ɓangaren mama. Da sallama a bakinta ta shiga falon a lokacin Lallaci da Jiniyo ke wasa, sai Sharif da ke zaune saman kujera ya harɗe ƙafafuwansa yana bin su da kallo. Duk da yanayi na ɓacin rai da yake ciki, amma alamu sun nuna da yana jin farin ciki cikin kallon su, balle ma Jiniyo da ke ta ƙyaƙyata dariya. Lalla na tura shi a motarsa tana masa wasa, sai ɗan hayaniya kaɗan da ke tashi daga cikin kicin wanda da alamu da mutane a ciki. Har ƙasa ta duka tana gaishe shi kafin ta nufi wajen su Jiniyo ɗin cike da wani munafikin kisa tana faɗin, "My boy, na zo mu tafi ɓangaren Anty Nihad mu yi wasan mu irin na ranar nan." Lalle da mamaki ta tsaya tana kallon yadda take son ɗaukan yaron, amma da yake ba saba ɗaukansa ta yi ba sai noƙewa yake yana ƙiyawa. Asali ma yana kallon Lallen ne da dukkan hankalinsa, bai iya ya tsere ba amma ya iya ƙiwa sosai da sosai. Daidai lokacin ta fito da robar da suka kwaɗa gurji a ciki, gefenta Malika na riƙe da dakakken attarugu. Suna tafe a hankali Malika na faɗin, "Zan gani ai kina cewa za ki fi ni ci ma sai an fara ci ki wani kure waje ɗaya da kallo. Anty Rihab, please ki ci sosai kin ji." Rihab ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Malika, zan ci mai yawa ma, ke dai mu je ki gani, ki yarda da ni ba maganar wasa ba." Tir suka yi su dukansu a lokacin da suka fito suka ga yadda yaro ke ƙin zuwa wajenta. Amma abin mamaki wai yau Naila ce ta zo takanas don ɗaukan Jiniyo.
Ran Rihab ne ya fara ɓaci domin ta tabbata da wani manufar dai za ta aikata haka, ko kuma a bayan ya rasu ma ba za ta daina shiga hanyarta ba. Ƙanshin turaren yayansu ya saka suka fara waiwaigawa. Aikam yana zaune a gefe ne ya zuba musu idanuwansa masu mugun kaifi. A hankali ta kawar da nata idanuwan a cikin nasa tana ƙara riƙe robar da ke hannunta da kyau. Robar ya zuba ido sai kuma abin hannun Malika. Idanuwansa ya lumshe, muryarsa can ciki ya furta, "Ku zo nan." Sai da suka kalli juna kafin Malika da sauri ta ƙarasa wajensa tana dukawa haɗi da sadda kanta ta shiga gaishe shi. Sai da ta sauke ajiyar zuciya tana taɓa bakinta kafin ta ƙarasa ita ma ta duka kusa da Malikar ta gaishe shi. Gaba ɗayansu babu wacce ya amsa wa sai ƙurawa abin hannayensu da ya ido kafin ya girgiza kansa ya ce, "Wannan ɗin me za ku yi da shi?" Duka abin cikin kwanonin nasu suka kalla suka samu kansu da sake kallon shi. Ita Rihab haushin tambayar yayan nasu kawai ta ji ya rufe ta. Yo wani irin me za su yi da shi tsakani da Allah? Ita kuma Malika ta ma ta san ya tsani irin kwaɗe-kwaɗen nan, sai ta samu kanta da sa kan nata a sanye ta ce, "Yayan mu Anty Rihab ce ta ce tana sha'awar cin wannan, wai idan bata ci ba tana iya wuni tana kuka." Daga Rihab ɗin har shi kallo suka sauke a kanta, Rihabar da sakin baki, sai a nan ta gane zamewa Malika ta yi, da alamu an masa laifi ne shi sarkin hukunci. A hankali ta maido da idanuwanta kansa daidai shi ma ya kalle ta da sauri ta sa dubanta a ƙasa tana haɗe girarrakinta tare da gimtse bakinta tamkar da wani abu a ciki tana jira su daga su kwasa ita da Malika. Bakinsa ya taɓe ya furta, "Ki bar su a nan ku je ku dafa abinci mai nagarta ku ci." Da sauri ta kalle shi hankalinta ya ɗan fara tashi don ita fa gaskiya kwaɗon ya mata a bakinta ta ce, "Amma ai asara zai zama, muna son ci fa yayanmu." Da Malika da Lalla da ta turo Jiniyo gefen yayansu don gaskiya ita ba wani yin wannan antinelin take ba. Ta cika harare-harare ba a yi mata komai ba, ita kullum a cikin fushi take, suka haɗa baki wajen faɗin kai suna zazzaro idanu domin ai yayansu ba magana yake yi a maida masa da wata maganar ba sam. Da sauri kuma sai suka kalle shi suna jira ya fara balbale su da ihu da faɗansa mai zafi, nan sai suka ji a sanyaye ya ce, "To amma idan kika ci wannan yaro na fa?" Ido suka ƙara fitarwa wannan karan har ita Naila ɗin. Ita kuma Rihab da ke riƙe da robar abincin sai ta ɗago ta dube shi tare da son ƙarin bayani domin har ga Allah ba ta ga dalilin da za a hana mata cin abinta ba don saboda Jiniyo. Idanuwansa ya cire a kansu muryarsa kasa-kasa ɗin nan sosai ya ce, "Idan kika ci haka za a tace ya sha. Za ki iya halaka min shi ai." Haba Rihabatullah. Inna lillahi ta faɗa tana zaro idanu kafin ta saki kwanon da wani matsananciyar kunya. Ta ringa jan zumbulolin hijabinta tana wani iri kamar wacce ke ƙara ɓoye maman nata. Ta miƙe da sauri ta juya za ta fece. Don wallahi matsananciyar kunya take ji idan aka alaƙanta nononta da shayarwa, Allah kaɗai ya sani. Har yanzu ɓoyewa take ta shayar, ba ta shayarwa a gaban idanuwan jama'a ko mama, sai dai idan ta zare mata ido take buɗe mata maman ta gyara domin a tsaye suke ƙyam. Sai dai ita mama ce kawai take tankwatsa ta. Ido huɗu suka yi da mamar idanuwanta na kawo ruwa ta raɓa ta gefen maman ta nufi ciki da sauri domin matsananciyar kunya. Mama ta dube shi ta ga 'ya'yanta duƙe a gaban shiga Naila tsaye baki da hanci gami, ta gane wani abu aka yi don haka ta ƙarasa tana faɗin, "Babban yaya, me 'ya'yan na suka yi yau? Na ga Rihab na shirin fashewa da kuka yau har da maman mijin a 'yan laifin wato." Idanuwansa ya yi walu daga kallon Jiniyo da ke dire-dirensa ya kalli mama. Bakinsa ya ɗan cije yana haɗe fuskarsa ya kalli abincin. Hakan ya sa mama bin abincin da kallo ita ma ya buɗo bakinsa da ƙyar Da rowar magana ya ce, "Wai wannan za ta ci?" Mama ta yi ɗan yi murmushi tana kallon sa don gaba ɗaya yanzu rowar maganar na ɗawainiya da shi. Idan ka ga fa ya mai da hankali kuwa yana ba da dogon sharhi da ɗan jaririn nan yake, sai ko idan karatu zai koyar. Ta ce, "To menene matsalar wannan cimar?" Kallon maman ya ce, "Mama, ina ce duk abincin da ta ci shine Taufik zai ci." Mama ta gyaɗa kanta tana kallon yadda su Malika ke ƙara sa kansu. A gajiye ya furta, "Ba na so ta kashe min yaro, kin ga ba ma so su wahala da wannan." Ba iya maman ba ta Malika sai da ta ɗago ta kalli yayan nasu, amma irin yadda fuskarsa ke haɗe kai ka ce bai taɓa sanin kalmar dariya ba a rayuwarsa. Yana dai maganar ne kamar an ɗora masa ashar ko kamar yana yaƙi da abokanan gaba. Da idanuwansu ya musu alamun su tashi, hakan ya sa Malika ƙarasa kanta a ƙasa ta ce, "Allah ya huci zuciyarka yayanmu." Lalla da ita ba da ita aka yi ba, amma tana tsugune haushi ya saka ta kallon Malika ta ce, "To wai anti, ni kuma me na yi?" Malika ta kalle ta da ido tana nuna mata su nufi ciki za ta yi mata bayani, amma ba ta gane ba, sai ɗorawa ta yi da faɗin, "Ni fa ɗana nake yi wa wasa kuka fito da zogalen. Can dama yau ban saka ta a raina ba don na san yayanmu baya so ko shi ne zan duƙa ni ma." Gaba Malika ta yi da sauri a ranta tana ayyana kamar wani ya duƙar da ita. Ita daga an yi laifi sai ta rikice ta saka kanta a cikin 'yan laifin bayan ba ta ɓata ciki. Laila ce ta sauke wani gwauron numfashi mai gauraye da wani irin abu a saman ƙirjinta. Ta tako ta zo don kuma jarraba ɗaukan Taufik domin ta yi niyyar nuna ‘yarta ba ta da wayo ta wannan ɓangaren, duk wanda ya yi sake da nasa ita tana nan za ta kular mishi. Yayansu kuma ba mala'ika ba ne shi balle a ce ya gagari mace. Da kisisina ta kuma furta, "My boy, mu tafi mana, na fitar da kayan wasan ka fa." Da mamaki mama ta kalle ta, asali ma bata gaishe ta ba tunda ta fito ta ganta tsaye kamar wata gunki, ta san ana wani abin magana ne. Shine yanzu za ta nuna ta zo ɗaukan jikanta ko me take nufi. Ta miƙa hannu, yaron da sauri ya juya ya riƙe rigar Sharif yana fitar da idanuwansa irin ba zai je ɗin nan ba, amma ta so ƙara kusanta kansa da Sharif ɗin bayan ba sa haka da ita. A dake ya ce, "Bar shi mana, ai baya so." Idanuwanta ta lumshe don irin yadda muryarsa ta amsa mata har ƙasan zuciyarta. Kafin ta sauke ajiyar zuciya ta gyaɗa kanta tana janye hannunta. A hankali ta juya ta fita a falon gaba ɗaya. Da kallo mama ta raka ta kafin ta dubi Sharif ta girgiza kanta a hankali ta ce, "Nakan yi mamakin tarbiyyar yaran nan. Sharif, anya ba mun ga aya akan lulluɓi da rashin lulluɓi ba, sam ɗabi'unsu ba su muka ɗauko ba." Bai ce komai ba furucin maman, asali ma yaronsa da ke ta shafa sajen fuskarsa yake yi wa murmushi. A hankali ya taɓa gefen wuyansa ya kalli mama ya ce, "Mama, abin madara ne a wuyan Taufik ko menene wannan?" Mama ta kankance idanuwanta ta ce, "Kai Dudu, bara ka ji. Matarka ɗin can da ƙanwarta sun ishe ni, ba fa na son iya shege fa. Dudu, ku kiyaye ni fa. Ina tara su ne, tara su nake yi ne, kai ma tara ka nake yi. Ka sani ka iya wa iyalinka da ƙanwarta fa. Wallahi wallahi bana tunanin za ta iya wanke kanta abin da suka shuka. Shuka mutuwar Taufik daga ita har mahaifiyarta. Ni ban iya rashin mutunci ba, amma kuma ni ba shashasha ba ce. Sharif, idan har taƙamar su suna raye a yanzu, ai mutuwa rigar kowa ce, kuma lokacin kowa na zuwa." Tana gama faɗa ta miƙe tsaye tana gyara hijabinta. Tare da jin nauyin ƙirjinta ya ragu a kan irin rashin ɗa'ar da suka ringa shukawa a matsayi na babbar mace ta gidan suka haɗu ita da mahaifiyarta.
Da ƙanwarta banda surutu da cin abinci da dariya babu abin da suka dinga yi a gaban mutane don wulaƙanci. Ta dakata ta juyo ta ce, wai har an ringa riƙe ta don Taufik ya rasu. Hala ina hauka ne zan zo na taka kashin da na wuni gani don kawai duhu ya shiga. Ai sau ɗaya ake yi da mai hankali ba sau biyu ba. Abin da ke cikinta ke sakawa ina ɗaga ƙafata ba wai don kun fi ƙarfina ba, daga kai ɗin har ita ɗin. Shi dai kansa a sadde yake yana shafa bayan Taufik da ya lamo a jikinsa har mama ta gama ta nufi kicin tana mai ci gaba da faɗanta ƙasa-ƙasa haɗe da faɗin kuma sai sun ci gurjin kuma abin da ka hana su ci sai sun ci, sai ka je ka cire shi a cikin nonon nata. Gaba ɗaya ya ji komai. A hankali ya ƙara sa kansa a ƙasa yana sakin ɗan murmushi bayyananne haɗi da girgiza kansa a hankali. Ya cira ya tashi ya nufi hanyar waje da Taufik ya nufi ɓangarensa. Yana zuwa falo ya tarar da su suna zaune kowacce ta zabga takumi tamkar waɗanda aka yi wani mugun abu na zulumi. Bai kula su ba ya ratsa su ya shige ɗakinsa na barci. Kallon juna suka yi, Naila ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Anty Nihad, wai kin ga abin da ya faru? Zuwa na yi don na gane wa kaina akan yaron can har uwarsa ba ta tsira ba domin dan shi ya hana mata cin abinci ya kuma ɗaɗɗaura fuska. Wai don Allah yaya kike mu yi magana mai daɗi? Yaya kuke magana mai daɗi da mijinki? Anya kuwa kuna hirar soyayya da shi? Nihat ta sauke ajiyar zuciya ta tofa yawu a ledarta ta ajiye nan gaban idanuwan Naila ta ce, ba na faɗa miki ba, akan yaron nan komai yana iya yi. Ce min yayi ko da ciwon hauka kar ya kai ni faɗin wata magana akan yaron. Kenan idan ciwon hauka ya same ni na aikata haka zai koya min hankali ko? Naila ta ringa gyaɗa kanta sannan ta bi cikin Nihat ɗin da kallo ta ce, to ke na jikinki fa ko bai ishe shi ba ne? Kafaɗa ta ɗaga tana cire kanta ta ce, Allah dai ya sauke ni lafiya. Na rantse da Allah duk za su ga iskanci ganin idanuwansu. Daga ita maman har zuwa kan ɗan ƙaramin alhakin da aka saka wa mataccen sai na birkita musu lissafi. Ba boka ba malam, zan ajiye boka da malam na yi amfani da ƙarfin mulki da iko irin nawa. Sannan uwar ɗansa na farko da haka zan yi amfani don na tabbata namiji ne a cikin nawa kuwa. A cikin nawa kuwa sai ya fi wannan ƙaton nan mai kyan uwarsa kyau. Domin nawa kuwa zai yi da kama zai yi da Sharif ɗina ba da ni ba. Naila ta taɓa baki tana mai da kanta jikin kujera ta kuma rufe idanuwanta ruf cike da zulumi da tashin hankali. Ba ta so, tana jin tsoron yadda abin da take ji a ƙasan zuciyarta na bawan Allah. Sai yanzu take ganin wautarta na bara mata na bayan ban mata shi bayan ta riga ta ganinsa, haka kuma ta riga ta san shi sosai. Ta ji tashin hankali da tsoron yanayinta da ke ƙara lalacewa a yanzu da ta ji zuciyarta na fatan cikin jikin 'yar uwarta ya zamo ajalinta ko za ta rayu da ɗan gidan Sharif Baba. Kwata-kwata a yanzu ba ta da wani katanga da take gani, ba ta da wani hargitsin da ke kawo mata cafka sama da yayarta da ke zaune a gabanta. Ita a duniyar ta wannan ita kaɗai ke iya zame mata barazanar da ke iya shiga tsakaninta da shi. A yanzu ta gama gane cewar san mijin yayarta da ba abokin yinta ba ne, shishshigi ta yi wa lamarin, ita kuma za ta koya mata ba a haka. A hankali ya fara saka ƙafafuwan Taufik a cikin ruwan ɗumin da ya tara bayan ya tuɓe yaron. Yana ɗan ɗauke hankalinsa ya samu ya ringa ɗan watsa masa ruwan a sauran sassan jikinsa har ya samu yaron ya aminta da ruwan kafin ya zaunar da shi gaba ɗaya yana ƙara ɗaukan hankalinsa. A natse ya masa wanka da sosonsa mai laushin gaske sannan ya naɗo shi a tawul ya fito da shi ya yi addu'ar fitowa daga bayi. A hankali ya ajiye shi zaune saman gadonsa Sannan ya nufi wardrobe ya ciro gajeren wandonsa da rigarsa. Ya dawo ya cire masa tawul ɗin ya saka masa su, sannan ya hau saman gadon da wayar da ke hannunsa yana kallo, yana jin wani irin abu na yawo a saman jikinsa. Wayar marigayi ce, tunda ya rasu ya kashe wayar ya ajiye ta a nan, sai yanzu ya ji zai iya kunna ta duk da irin yadda zuciyarsa ke dokawa da mugun ƙarfi. Amma a haka ya kunna wayar ya ajiye a gefe yana taya Jiniyo ɗan wasan da dukan alamu suka nuna bacci ya fi wasan yawa. Don haka a hankali ya kwanta ya ɗora yaron saman ƙirjinsa yana shafa bayansa, yana ɗan motsawa da shi kaɗan, yana tofa masa addu'ar da yake karantawa a cikin zuciyarsa har ya ji ya daina ɗan riƙe masa gaban wuya da cakumar rigarsa.